Jama'a masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum. Idan mun soma da labaran mu dangane da wannan zaman taron manema labarai da gidauniyar FSSP ta gudanar a yau ina a nan babban birnin Yamai, wannan kuma domin kawo karin haske zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar kan abun da ya shigo a hannunsu tun daga ranar 18 ga watan Fabrairu zuwa ranar 2 ga wannan wata na Afrilu. Aka haka ne abokin aikin mu Baro Arzika ya haɗa mana rahoto na musamman dangane da abun da FSSP ta samu daga hannun 'yan ƙasa masu kishin ƙasa.
Hakikan shugabannin asusun na ceton ƙasa da magabatan koli na ƙasar nan suka kafa sun yi bayani ne ɗaya bayan ɗaya akan jimillar kuɗaɗen da suka samu tattarawa daga ranar 18 ga watan Fabrairu zuwa ranar 2 ga watan Afrilu. Ta haka ne ya zuwa ranar 18 ga watan Fabrairun, shugabannin asusun lokacin da suka yi taron manema labaransu na ƙarshe suka ce sun haɗa kuɗi tsaba da shek miliyar 6 da miliyan 135 da jika 377 da kusan dala 50 na sefa. Ba idan haka akwai wasu kadarori da ake badawa da kuɗinsu ya tashi miliyar 1 da miliyan 377 da jika 553 da dala 140, wanda a jimilce ya zuwa ranar ta 18 ga watan Fabrairu asusun ya ce ya tattara miliyar 7 da miliyan 612 da jika 930 da dala 180. Ya zuwa ranar ta 2 ga watan Afrilu, kuɗi tsaba da shek da suka shiga hannun asusun sun tashi miliyar 7 da miliyan 960 da jika 701 da dala 60 na sefa. Su kuma kadarori kuɗinsu ya tashi miliyar 1 da miliyan 543 da jika 793 da dala 67. Jimillar kuɗin ya tashi miliyar 9 da miliyan 504 da jika 494 da dala 140. To ba idan waɗannan kuɗaɗen da kadarorin da asusun ke samu, akwai wasu kuɗaɗen da ke shigowa hannunsa ta wasu hanyoyi daban-daban. Ta haka ne a fannin mai akwai wani kaso da asusun ke cirewa wanda kuɗin ya tashi miliyar 20 da miliyan 861 da jika 871 da dala 110. Akwai kashi 10% da asusun ke karɓa wajen hukumar sadarwa ta ARCEP wanda ya tashi miliyan 294 da jika 108 da dala 80. Akwai wasu kashi 10% na redevance daga wajen ARC da kuɗin ya tashi jika 7 da rabi da 40. Sai dala biyun da ake cirewa daga kuɗin abonaman buke tele kowane wata da ya tashi miliyan 4 da jika 32 da dala 50. Akwai kashi 10% na redevance ARCOP da ya tashi miliyan 20 da jika 747 da dala 170 na sefa. Akwai kuma dala 2 da ake cirewa a kuɗin tiken shiga mota da jika 1 da ake cirewa a kuɗin shiga jirgi da a jimilce suka tashi miliyan 24 da jika 386 da dala 40. Sannan abin da ya shafi dala biyun da ake cire ma mutane idan suka sa kuɗin kira ko intanet a salulansu, an haɗa miliyan 674 da jika 260 da dala 70. Sai kuma kashi 10% na kuɗin otal da suka tashi jika 956 da dala 22. Kuɗaɗen da ɗaiɗaikun mutane ke zuwa suna badawa ya tashi miliyar 5 da miliyan 624 da jika 124 da dala 28. Idan aka yi raskuna na gaba ɗaya a jimilce, asusun ya tattara kuɗi miliyar 9 da miliyan 504 da jika 494 da dala 120 na sefa. To amma a riƙe da cewa daga cikin waɗannan kuɗaɗen asusun ya yi 'yan kashe-kashen kuɗi. Ta haka ne a ranar 15 ga watan Disamba na shekara ta 2023 aka cire jika 100 daga ciki aka ba wasu da suka rera ma asusun waƙa. Hakanan kuma a ranar 21 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024 an ɗau miliyan 1 aka ba wasu da suka rera ma asusun waƙa, da miliyan 30 da jika 800 da aka sayi kayayyaki kamar biro-biro da kujeru da wasu kayayyaki barkatai aka sa cikin ofishin asusun. Sannan a ranar 23 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024 an ɗebi jikka 200 aka ba wasu da suka rera ma asusun waƙa, da kuma jikka 180 da aka sayi tafi na sallah da alƙur'anai aka rarraba a cikin wasu masallatai guda huɗu da ke birnin Yamai. A jimirce kashe-kashen kuɗin ya tashi miliyan 32 da jikka 280 kenan. A cewar shugabannin asusun, daga farko kawo ranar 2 ga watan na Afrilu sun samu miliyar 9 da miliyan 504 Da jika 494 da dala 120. Ya zuwa yanzu kuɗin da asusun ya kashe a jimilce sun tashi miliyar 5 da miliyan 820 da jika 382 da kusan jika guda, kuma kuɗin da ya yi saura wanda ke hannun asusun yanzu ya tashi miliyar 3 da miliyan 684 da jika 111 da dala 130. Shugabannin asusun sun yi amfani da wannan dama domin isar da godiyarsu ga dukkan waɗanda suka taimaka da kafofin yaɗa labarai na gwamnati da masu zaman kansu da ke dafa ma asusun daga kahuwarsa kawo yau wajen yada labarai game da ayyukan da yake yi.
Daga nashi waje, gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asmanu Abdu Haruna, a yau ina ne gudanar da wata ziyarar gani da ido tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya a nan unguwar Maurice Delance da ke nan babban birnin Yamai da ke cikin gunduma ta ɗaya, wannan kuma domin ganin yadda wannan unguwar ke da buƙatar a yi mata tanadi, musamman ma a lokacin damana. Bayan kammala ziyarar gani da ido, gwamna Janar Brigadier Asmanu Abdu Haruna ya bayyana wa abokan aikinmu dalilin wannan ziyarar.
Abun da ya sa yau da sahe mun ka taho bisa hanyoyi biyu, hanyar Maurice Delance mai zuwa Chateau 1 da hanya Chateau 1 mai zuwa Garde Nationale bayan Presidence. Kowa cikin damana ya ga hanyoyin ga masu motoci da masu babur suna da matsaloli da yawa saboda ruwa ga tsaya bisa hanya. Mun ka zo mun ka diba mi yasa ruwan ga damana suna tsaya bisa hanya. Yawancin matsaloli sai mun ka ga kamar ruwan ga hanyoyi da an kai musu na gudunsu sun liƙe, wayansu kuma sun zo sun yi kanti-kanti bisa hanyoyin gudun ruwa. To wannan ya kamata tun yanzu mu san wadda za mu yi saboda hawa ga damana ke isowa wadda muke jira ya zamanto hanyoyin ruwa an buɗe su saboda ruwa su yi gudu. To bayan wannan kuma akwai projet kamar Fidirem suko sun yi karatu saboda nazari, suna son su kawo muna taimako na gyara hanyoyin ga, musamman mai tashi Chateau 1 zuwa Garde Nationale. To har suke zauwa su, kun san harkokin na Banque Mondiale wata rana akwai ɗan nauyi-nauyi, amma har suka zauwa wanda mu muke iya mu yi za mu yin shi saboda wagga hanyoyin biyu. Insha Allah in waga damana ta taho mu ga wadda za mu yi saboda mutane su yi tahiya da masu motoci da masu babur har ma masu kawa su tahi da ba sai cikin sun wahala ba.
Idan mun je a jihar Dosso, inda daga nashi waje gwamnan jihar Dosso, Janar Birgediya Iro Umaru, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya sun gudanar da wata ziyarar gani da ido a nan babbar asibiti ta birnin Dosso, wannan kuma domin ganin halin da wasu bayan Allah suke ciki, musamman ma wayanda suka samu haɗarin mota a ranar Laraba, wato misalin ƙarfe 10 na sahe daga hanyar Doso zuwa Gaya. Wannan haɗarin motar da ya sanadiyar mutum 16 suka samu rauni, ɗaya ya ce ga ƙasar ku, yayin da huɗu ke cikin wani mawuyacin hali. Akan haka ne gwamna ya je domin nuna jajen wato shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Da yake muna cikin watan rahama, watan taimakekeniya, wato watan Ramadana, su ma daga nasu waje ma'aikatar tantalo na ni wato Tambola sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da taimako zuwa ga marayu da kuma 'yan rabana atina, wato masu ƙaramin hali. Wannan kamfanin koko in ce ma'aikatar ta Lulani ta ba da cimaka zuwa ga wato 'yan rabana ka wadata mu, inda ta ba su abinci musamman ma ton 13 na shinkafa da kuma karton makaroni 100 da mai 520 da ta rarraba ma kowane daga cikinsu. Abokan aikin mu sun jo mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da wannan abun na alkhairi.
Duka waɗanda suka samu wannan taimako a cikin wannan yanayi na azumin watan Ramadan, muna fatan cewa waɗanda suka ba da wannan taimako Allah ya sa ya zame musu aljanna. Da mu da muka zo muka amshi wannan taimako, da su da suka ba da, da waɗanda suka tsara wannan taro, da ku da kanku 'yan jarida, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya sa kuma wannan taimako waɗansu da ba su ba su yi ƙoƙari su yi irin wannan abun, domin saboda kun ji sun haɗi sun ce Sai da suka yi raskwana, suka yi bincike, suka diba, suka gani da akwai waɗanda ya kamata a ba. To ba dan saboda waɗanda suka samu ba sun yi kowa ba ne, amma an dibi yanayi na lokaci, saboda shi yasa Allah ya sa waɗanda suka samu wannan taimako, kamar in ce me ake cewa, waɗanda ada ɗiya marayu, waɗanda sojoji uwayenmu, ubannanmu, waɗanda suka rasa iyalinsu, da gajiyayyu waɗanda a cikin jihar Yamai, da mata waɗanda mazajensu suka rasu suka bar su a cikin wani yanayi, to su ne suka samu wannan taimako. A madadinsu, a madadin sunana, ina miƙa safifiyar godiya ga wannan kamfani na Lolani wanda ya yarda, ya aminta, ya ba mu yarda. Kuma muna fatan cewa kuma mu da aka ba za mu yi ƙoƙari mu kai shi ga hannu waɗanda ya kamata su same shi, mu ba talakawa waɗanda a ƙasa gare mu domin su yi dariya kamar yadda sauran jama'a suke yin dariya.
Idan mun je a ƙasar Saudiya, musamman ma a ƙasar Makka, inda daga nasu waje alhazai, musamman ma waɗanda suka je domin sauke umara ta watan Ramadana na kamfanin aikin hajji da umara na Hambali Voyage. Abokin aikin mu da ke tare da su a hali yanzu, Alhaji Abakar Bizo, ya jiyo mana ƙarin bayani kuma da haɗa mana rahoto na musamman dangane da halin da alhazan ke ciki da kuma irin yadda suka dukufa waje ma wannan ƙasa ta mutu Nijar addu'a albarkacin wannan wata na rahama, watan Ramadana. Ga Alhaji Abakar Bizo.
A bana kamfanin aikin hajji da umura na Hambali Voyage zanguna guda huɗu ya yi na alhazai waɗanda suka samu isowa a Madina a cikin aminci. Zango na ƙarshe ya samu kammala ziyarce-ziyarcensa a cikin birnin Manzo a tsawon kwanaki guda 2 kafin ya kama hanya zuwa Makka saboda cika aikin umura a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد.
إن الحمد.
والنعمة.
والنعمة.
لك والملك.
لك والملك.
لا شريك لك.
لا شريك لك.
Da isowarsu a Makka, bayan an sabke su a makeken hotel ɗin nan Land Premium Inn. Waɗannan manyan baƙi na Allah mai rahama sun isa a Ƙaba, inda suka sabke umura, sun yi ɗawafi da kuma Safa da Marwa a cikin aminci.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji kai da ya kire mu mu karɓa wannan zawa, wato tana cikin babban sa'a wadda Allah ya rubuta musu wanda suka zaka su musu godiya a wannan wuri mai albarka, wannan wuri mai tsarki. Yanzu ga shi mun kammala, mun kare Safa da Marwa, alhamdulillahi.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya sa mun kasance wannan wuri. Muna godiya ga Agence Hambali wadda ita ce ta kama wannan wuri, kuma sun ba mu kulawa sosai.
Dangance da halin da ƙasar mu Nijar take ciki na gugurmaya da kuma kokowa domin tabbatar da cikakken 'yancin kanta a huskar duniya. Su dai waɗannan alhazai na umara na Hambali Voyage a wannan wata na Ramadana sun yi amfani da wannan dama domin isar da kukansu ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda ya shige ma Nijar gaba, ya tsaya mata a fagen kokowa domin ƙwato haƙoƙinta daga dukkanin azzalumai na cikin gida da kuma na ƙetare.
Mun yi roƙo, mun roƙa ma kanunmu, mun roƙa ma iyalanmu, mun roƙa ma ƙasanmu da ma'aikatanmu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare Nijar, ya tsare Nijar, ya raba mu da bila'i. Ubangiji Allah raba mu da rishi. Ubangiji Allah ba mu ƙoshin lafiya da ƙoshin abinci da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kare, ya kare duka 'yan Nijar.
Mu yi addu'o'i ga shugabanninmu da Allah ya kare su, kuma muna addu'a ayyukan da suka sama gaban alheri, Allah ba su iko gabatar da waɗannan ayyuka. Allah ya kare su da faɗawa tarkon da ba a so. Kuma muna fata yadda suka fara nan, to muna so su ci gaba haka nan. Kuma mun yi addu'a, ku ne shaida, mun yi ma ƙasa addu'a, mun yi ma jagororin mu addu'a, mun yi ma duk dai jama'a Nijar, mun yi musu addu'a. Muna fata abin da muka roƙa nan Allah ya karɓa mana.
To kamar haka dai su dai waɗannan alhazai za su ci gaba da ziyarar harami domin halartar salloli na dare daban-daban a albarkacin wannan wata na Ramadan da ake fatan dacewa da dare mai albarka na Lailatul Qadari, dare wanda ibada a cikinsa ta yi wa watanni 1000 fintinkau.
To.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya suka kina a cikin shirin mu na yau, su kuma gobe zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai. Amma a halin yanzu, a madadin ilahira abokan aiki wayanda suka dafa muka gabatar ku shirin, musamman ma Baro Azuka da ya tsara su, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fata Allah mai kwame komai ya sake saram da alherinsa. Assalamu alaikum.